Masu kallon mu, barkanmu da faɗuwa wannan zango inda za mu tattauna da muhimmiyar baƙuwanmu kuma ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa waɗanda suke ba da gudunmuwa matuƙa a shirye-shiryen fina-finan Hausa. Gudunmuwar da mata suke bayarwa a cikin wannan shirye-shirye na fina-finai ba ƙarama ba ce, musamman in aka yi la'akari da irin kyawawan tarbiyya da ɗabi'u da suke fito da shi da jagoranci inda zai tafi da akalar 'ya'yanmu da kuma masu kallo gabaki ɗaya. Waɗannan gudunmowa, musamman ga waɗanda suke fitowa a matakai na iyaye, sun taimaka matuƙa wajen haɓaka da kuma gyara al'adu da kuma inganta yaren Hausa da kuma fina-finan da ake gabatarwa. Ɗaya daga cikin masu fitowa a cikin wannan rawa da ake taka ita ce Hajiya Hadiza Muhammad, wadda aka fi sani da Hadizan Saima. Yau a cikin wannan fili za mu tattauna da ita don gano al'amuran da suka jibanci rayuwarta, al'amuran gudanar da fina-finai da kuma burin da take da shi na taimaka ma al'umma a fannin da ya zamanto ta kware a cikinsa na shirin fina-finan Hausa. Hadizan Saima, barka da zuwa wannan shiri.
Barka ka dai.
Da farko, yana daga cikin al'adar cikin wannan shiri ki gabatar da kanki, mai kallo isan wace ce Hadizan Saima.
To, salamu alaikum. Kamar yadda ka faɗa, sunana Hadiza Muhammad, wanda kuma akan min inkiya da Hadizan Saima.
Laƙabi kenan.
Eh.
To.
Shine. To, ban san me kake so ba kuma.
Ina aka haife ki, ina kika taso, yaya magana aure, yaya yara, magana karatu haka. Mai kallo zai buƙaci ya ji waɗannan abubuwan.
Gaskiya ne. To, ni dai an haife ni a unguwar Fagge.
To.
Amma ba a nan na girma ba.
To.
Bayan wasu shekaru na dawo na girma a Brigade wajen Airport Road. A nan na yi makarantar primary, na yi secondary school, daga nan kuma sai na yi aure.
Masha Allah.
Eh, na yi aure kuma yanzu haka ba ni da aure kuma ina da 'ya'ya.
Masha Allah.
Ina da 'ya'ya guda biyu, mace da namiji.
Yau an yi aure kamar kusan shekara nawa kenan a baya da suka shige?
Ai da yin aure na akalla yanzu za a nemi shekara kusan 20.
Kai, da yawa.
Eh.
Allah kuma ya ba da albarka 'ya'ya kamar da kika faɗa, yara sun suka yi kamar guda nawa?
Guda biyu ne.
Guda biyu?
Eh.
To, masha Allah, Allah ya raya.
Amin.
Matsayi na karatu da kika yi, kin wuce daga na sakandare ne an tafi zuwa babban makaranta ko kuma daga nan din aka yi aure?
To, gaskiya na yi ƙoƙarin wucewa. Tunda har na fara shirye-shiryen da abin da ya shafi ci gaban. To, a lokacin wani dalili ya sa dole na haƙura da Eh, na haƙura da karatu.
Eh, ba a ƙarasa.
So shi yasa har yanzu, amma dai akwai niyya.
Akwai niyya.
Eh.
To, Allah ya yadda niyya. To, Hajiya Hadiza, gashi kuma bayan yanda dai rayuwa ta taho kuma an tsinci kai a cikin shirin fina-finan Hausa.
Haka.
Me i janyo ra'ayinki kika faɗo cikin shirin fina-finai gadan-gadan haka?
To, wato kusan akwai wata ɗabi'a a rayuwar kowane ɗan adam, yana da irin abin da ya fi so ko ya fi sha'awa. To, ni daga ɓangare na ina da ra'ayin karance-karance na littattafan tarihi. Ina so in san abubuwa da suka wuce wanda kila ba ma lokacinmu ba ne, abin da ya shafi addini ko na yanayin Yawwa.
Na mu'amala na rayuwa.
Sannan abu na biyu, ina da son kallace-kallace, saboda kusan a kallace-kallacen za a baka labari, maimakon wannan an rubuta a takarda, wancan za a aikata shi a aikace ka gani. To, ina da yawan kallace-kallace. A cikin irin haka, tun muna kallon da Indian film da American films zuwa su Chinese dai da sauransu. To, sai muka faɗo kuma sai aka fara yin namu na Hausa home video. To, a nan muna kallon har Allah ya sa na kalli wani fim wanda shine yana ɗaya daga fim ɗin da ya ja ra'ayi na har na shigo industry.
To, wani fim ne wannan?
Ki Yarda da Ni.
Ki Yarda da Ni.
Eh.
Masha Allah.
Fim ɗin Ki Yarda da Ni gaskiya ya ja hankali na sosai. Dama na karanta takardarsa, littafinsa.
Littafin shi.
Eh. Sannan daga baya kuma sai aka yi fim ɗin. To, ganin wannan fim ɗin gaba ɗaya sai lissafi na i canza. Kuma a lokacin ma ba ni da ra'ayin in yi fim a lokacin saboda ina gidan miji.
To, okay, a lokacin kina gidan mijinki?
Ina gidan mijina, eh. So daga baya ne kuma Tun ina can ɗin da na kalla fim ɗin ya burge ni, ya ban sha'awa sosai, saboda abubuwa da dama sun faru. To kuma bayan wasu lokuta Allah ya yanke zaman, na dawo gida. To sai na ga kuma ina da ra'ayin, tunda gaskiya dama ɓangare na ne, ni ma zan shigo in ba da gudunmawa.
To a baya can kafin a makaranta kin taɓa yin wasu al'amura ne da suka jibanci wasanni na drama irin na makaranta?
Tabbas. Kwarai kuwa, don nakan ko gasa aka sa aka yi competition na abin da ya shafi ɓangaren drama, ɓangaren mu muke zuwa na ɗaya.
A wace makaranta kenan?
Mun yi a primary, mun yi a secondary.
Wanne ya sunayen makarantun?
Akwai Gwagwarwa Special Primary School, akwai Ɗan Zabuwa.
To.
So duk a irin waɗannan wuraren Idan an zo wannan ɓangaren, gaskiya ni ina da ƙwarewa wajen wannan.
A nan aka gudanar. Masha Allah. Ai har yanzu ga ta nan ana ta kuma bayarwa. To Hadiza, kin kalli shirin Ki Yarda da Ni ya burge ki kuma har ya ja ra'ayinki lokacin, duk da dai a ce akwai wata katanga tsakani da bara ta barki ba. To bayan kuma al'amari ya zo ya kasance yadda ya kasance, ya aka yi kika shigo cikin sana'ar gadan-gadan lokacin da kika yanke shawarar cewa za ki faɗa?
To kusan bayan wannan fim ɗin, ka san an ce komai ko za ka hau sama sai da tsani.
Kwarai.
Akwai wata ƙungiya a unguwarmu, Nasiha Film Production. To sun ɗan yi nisa, suna abubuwansu na harkar drama, suna yin state drama, kuma suna ƙoƙari a lokacin su yi fim nasu na kansu na ƙungiya. To akwai wasu daga cikinsu, tunda unguwarmu ce, muna da mun san juna da su. To sai suka ga ai akwai labarinsu da ya zo wanda ike idan har da zan amince zan yi kyau da in zama musu yarinya fim ɗin a wannan lokaci.
Ki fito a ciki. Yarinya ma gaba ɗaya.
Yarinya fim, to ai shekarun 10 ake zance yanzu. So to na yi ƙoƙarin dai in yi, sai na ji kuma kai anya zan iya, ba zan iya ba. Sai na bari. Suka yi ta bi na gida suna jan hankali na akan in amince. To bayan wasu lokuta da kaina kawai sai na ce kai, ni fa abin nan gaskiya iya raina, ai kowa ba da iyawa ike zuwa ba.
Gaskiya komai koyo ake.
Koya ake yi, kuma gashi ko ba komai a baya na ɗan taɓa wannan ɓangaren a makaranta. In je in gwada mun ko zan iya.
Eh.
Kawai sai na neme su na ce zan gwada. Muka je aka yi rehearsal aka gani, Allah cikin ikonsa sai suka ce ai kawai Eh, to dan gap ɗin da aka bayar kafin in je in ce na amince.
Kin yi daidai. Ki amince ɗin.
Eh, yawa, sai zaman to akwai wacce dama tana cikin ƙungiyar kuma suke deciding za su sata a akan wannan role din.
Akan wannan rawar.
So dawowar da na amince, sai wasu daga ciki sai suka ga cewa ai ni na fita da zabin da ni cancanta da a sa ni a wannan role din.
Ke kika fi cancanta.
Saboda haka ni kuma da suka sanar da ni, gaskiya sai na ce ba zai yiwu ba, saboda ba a haka, ita ta fi ni daɗewa a gurin, kuma tun farko an mata alkawarin ita za ta yi, saboda haka zuwa na bai kamata a rushe ta ba, da ni ma aka yi min ba zan ji daɗi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka sai na ba su shawarar cewa in dai har suna son in yi, to sai dai su bani in zama a ƙawarta. In akwai role ɗin ƙawa in yi, in babu a nemi wani, in kuma babu ma haɗa a gaba.
Gaskiya.
To sai na zama ƙawarta.
Eh, gaskiya ne.
To a nan shine fim ɗina na farko da na fara yi. Bayan nan akwai wata ƙungiya ita ma Falala, ita ma duk dai ba mu da nisa da su. Su ma a nan na fim ɗina na biyu da su murgayya Hauwa Ali Dodo, Allah ya ji kanta. To daga nan ne kuma Allah ya haɗa mu da ita wacce ake min inkiya da sunanta Saima. To da ƙawancenmu kuma yayi nisa, ta ga kuma ni ma ina da ra'ayin son fim ɗin, duk da cewa wannan da muka yi na unguwa ne, ba wani babban fim ne na ku zo ku gani ba, sai dai yana da ma'ana wanda yake duk wanda ya gani zai san lallai an yi abu mai muhimmanci.
To lokacin bayan kin yarda cewa kin amsa zaki wannan fim.
Na'am.
A ganin cewa ke kin mallaki hankalinki, na san ba za a samu wani taɓurza kamar yadda ake samu da sabbin yara yadda suka taso ba.
Na'am.
Amma ya kika ƙare tsakaninki da magabatanki waɗanda suke ganin cewa su ne a haƙu wajen yanke wasu mu'amala, duk da cewa da girmanki kin mallaki hankalinki, amma yaya maganar ta zo musu kuma ya kuka tattauna?
Wato gaskiya na ɗan fuskanci matsala, ba dai mai nisa ba ce, saboda lokacin da na je wa da iyayena cewa ga abin da nake son zan yi, sun san cewa shekaruna Da yadda suke kallo na a gabansu a lokacin, za su iya ban dama in yi, amma wasu abubuwa da suke ji a wancan lokacin sai sa suka yi ɗan dam cewa anya ko ba zan haƙura ba in sanja wata sana'ar.
Wata sana'ar.
Eh, tunda dama a lokacin ma ina business, dan ai ba a zama haka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai na nuna musu cewa idan wani abin da kuke ji ne yasa kuke ganin za ku hana ni, sai na zauna sai na fayyace musu, ai shi duk inda rayuwa take akwai kyakkyawa, akwai mummuna.
Akwai mummuna, tabbas.
Kuma duk inda kaga abu an ce abu ya ɓaci, to watakila wanda ya ɓataccen shine ike ɓatawa.
Shi yake gurɓata wancan.
Eh, yauwa, shi yake gurɓata. Na nuna musu kuma kun san halina, kun san me zan iya yi ga kuma abin da ba zan iya yi ba. Saboda haka ni fata na shine ku samun albarka, goyon bayan ku nake so. Allah cikin ikonsa sai suka ce to shikenan, sun bani dama, Allah ibada sa'a.
To alhamdulillah, gaskiya. To bayan wannan kin kawo magana da kika haɗu da Saima Muhammad wadda ake muke lakabi da ita.
Haka.
Bayan ina jin shiri ne na ɗaya ko na biyu ko da kika yi magana.
Shiri na biyu ne bayan shiri.
Unguwar ku ɗaya ne? A'a, gidan wasan ne ya haɗa ku, ko kuma yaya, wani ne ya miki sila kuka haɗu, ko kuma yanayi ne kawai na aiki na rayuwa ya haɗa ku?
To kusan unguwanmu ɗaya, dan daga gidanmu zuwa gidansu ko da kafa mutum zai iya taka ya je, ba sai ya hau abin hawa ba. Kuma kamar da na faɗa, komai yana da sila. Akwai wata 'yar uwa, ƙawata ce, unguwanmu ɗaya, ita kuma 'yar uwa ce a gurinta ta ɓangaren mijin da ta aura. To ganin na shiga harkar sai ta ga ai kawai ga wacce take ita tana ciki tsindin, why not ba zan zo ta haɗa ni da ita ba, zai fi mun sauƙi.
Gaskiya.
Sai na ce ba laifi. Ta zo muka tafi gidansu, sai muka je muka same ta, muka gaggaisa, muka yi komai. Kila mun taɓa ganin juna amma ba wanda ya
Ya fahimci cewa ga wata mu'amala ko ga wani abu.
Sai ita waccan ɗin take gaya mata ai ita ma irin sana'ar ku take yi, saboda ta ma fara, amma na ce mata ina da kusanci da ke, zan haɗa ku. Ta ce ai babu damuwa. Muka zauna muka yi hira, muka yi wasa da dariya. Allah da ikonsa tun daga ranar, washe gari ne ko kwana biyu tsakani, ta ce in fito wurinta mu fita, saboda da haka ne za a sani, tunda idan ina ta unguwa kafin in kai indin wannan wurin da su suke zan jima. Saboda haka in zo mu ringa tafiya tare. Wallahi in ka ga mu sai ka ɗauka mun yi shekaru.
Allah sarki.
Eh, saboda tana da wayewa, ta iya yadda za ta tafiyar da jama'a. Eh, to da haka muka sama kuma kusan muka saba da ita. Kowa kuma da ya san ni da yawa a wannan lokacin gaskiya dalilin ta ne.
To, in zan tambaya, shigowar ta rayuwarki a wannan lokacin ya taka wata muhimmiyar rawa wajen taimaka miki da ɗora ki a hanya, ko kuma kin fuskanci wasu ƙalubale?
Ko shakka babu, babu wani ƙalubale da na fuskanta gaskiya. Shigowar ta rayuwa ta ya zama min alkhairi wanda shine nake kan shi har a yanzu.
Masha Allah. To kin fara a lokacin da wasanni na daɓe kafin ki fara na shi na bidiyo. Ganin cewa a baya can kin yi, amma ne zai zama to kin ɗauke shi a matsayin sana'a a lokacin, yaya kika ji da aka fara ɗora miki kyamara?
To gaskiya dai kaga wancan lokacin da muka yi na makaranta ai shi ba babu kyamara.
Yawa, ba kyamara, ba su daraktoci da mutanen da suke baya.
Eh, haka nan ne. Yauwa, kawai mu ne da malamanmu sai kuma ɗalibai da zuwa waɗanda aka gayyato. To akwai bambanci gaskiya da abin da za a ce an sa maka kyamara, abin da za ka iya yi a bayanta in ba ka yi da gaske ba, in ka zo gabanta sai ka kasa.
Gaskiya ne.
To amma alhamdulillah, saboda duk abin da aka ce zuciyarka na so, kana ƙoƙarin kaga ka cimma abin nan. Saboda haka lokacin da na fara gaskiya ban samu wata matsala wacce zan kuka da ita cewa da abin da aka ce in yi na yi daidai gwargwado. Wanda a lokacin ba zan manta ba, daraktan shine Marshal Awwal Marshal shine daraktan a wannan lokacin, tare suke shi kuma Sha'ibu Yawale, ina jin in ban manta ba shine assistant director nashi.
Awwal Marshal. Mataimakin darakta.
Mataimakin shi. Yawwa, to su ne muka har suke cewa ah, to ke dama kaman kin saba kina yi ko kina yi?
Kin ƙware ko
Na ce wallahi wannan shine karo na farko. Suka ce amma kin yi ƙoƙari. Na ce to na gode.
To bayan fim ɗin ya fita, akwai waɗanda suka san ki a unguwa da waɗanda aka yi makaranta tare da 'yan uwa da wasu. Yaya suka kalli fim ɗin kuma me ra'ayinsu, me suka ringa cewa?
To gaskiya dai wato abin da ya zama min sai ya zama min abin dariya, abin mamaki, abin farin ciki. Saboda daga lokacin da aka ganni sai zamanto gashi fa muna tare da mutane a unguwa, amma ƙoƙari ake a zo a gani. Ha, to.
Wai ni kuma ba sakewa ne ba, ni din ce dai, amma wai so ake a zo a ganni saboda an ganni. Ai kaga a lokacin babu mutanen matan da yawa kaman yanzu.
Gaskiya ne.
Yauwa, amma duk lokacin da aka ce yanzu mutum gashi akwatin talabijin ana kallon sa, ai abin burgewa ne, abin sha'awa. Sai zamanto kawai zuwa ake a ganni, ah, wanda ba su san ina yi ba, yaushe kika fara? Wasu ma suna tantaman ni ce ko ba ni bace, saboda sun san da dai ba na yi. Yanzu kuma suka gani tsidik a ciki. Saboda haka za a ringa zuwa ana mamakin wasu abubuwan, wasu kawai sun zo don su ganni ne tun a wancan lokacin.